Zan fara karatun nan, na je na yi JAMB, na ci JAMB, sai kuɗin registration kuma suka zo, shine suka gagara su ma a lokacin. Ban samu yanda za a yi a biya min kuɗin registration ɗin nan ba. Na sai da keke na, shi ya sa ma har na samu ƙalubalen hawa gada, nake zuwa a ƙasa daga Wailari zuwa cikin makarantar nan. Sunana Maryam Aliyu Haruna, shekara ta 25. Firamare gaskiya na yi ta ne ba ni da keke, ina zuwa a ƙasa. Kuma daga gidan namu zuwa firamare akwai nisa. Haka nake tafiya a ƙasa in je in dawo. Sai da na je ajin ƙarshe na kusa fita, sai ciyaman ɗin lokacin sai ya bani keke. Shine sai na ƙarasa firamare ɗin da shi, na samu na yi sakandare da shi. Ita sakandare gaskiya ban yi ta ba keke ba, na yi sakandare da keke. Amma kafin ƙarasa ma ya mun kaɗan, da ke ɗan ƙarami ne a ta lokacin da aka bani. Lokacin da nake zuwa makarantar firamare, ina ɗaukar gaskiya fiye da awa ɗaya, tun ma awa ɗaya, wurin awa 2 har ina iya fi, sabida ina tafiya ne ina hutawa. Shi ya sa nake ɗaukar lokaci, kuma da ɗan tazara tsakanin gidanmu zuwa makaranta. Yanda muke da malamai na lokacin da nake zuwa firamare ban da keke, gaskiya suna min alfarma, sabida sun ga ina zuwa ne a ƙasa ba da keke ba. Idan na zo ko an tare makara, ba a tare ni, ba a taɓa tare ni ba. Wannan larurar ba da ita aka haife ni ba, daga baya ta same ni. Shekara 2 dai haka zuwa 3, da na yi zazzaɓi aka kai ni asibiti, aka dai yi allura, aka ce polio ce ta kama ni, shine sanadin wannan larurar. Yanda aka yi na fara tunanin in yi karatu na gaba da sakandare, in yi ma tun daga firamare har zuwa sakandare. Na ga yanda rayuwar masu buƙata ta musamman take kasancewa idan ba a samu karatu ba. Suna kasancewa ne a kan titi, suna yin bara, ana dai ɗaukar mu, mu masu buƙata ta musamman kamar ba mutane masu daraja ba ne ba. Shi ne dalilin da ya sa na ji ina so in yi karatu mai zurfi, saboda ba na so in kasance a cikin waɗanda suke rayuwa a kan titi suna bara. Babban ƙalubale na ma hawa gadan nan da nake da sauka. A zuwa in hau ta, a komawa ma in hau ta. Sabida gaskiya gadan nan akwai wahala hawanta, masu lafiya ma suna kuka da ita. To haka na ringa hawa gadan nan in kuma sauka in kuma koma. Shi ne babban ƙalubale na a wannan karatun da na yi. So ɗaya ne na taɓa samun wata ta ga na hau gadan nan dai, ta ga dai alamar na gaji dai na sha wahala. Ta ce, "Ki zo in ƙarasar da ke, ki zo in goya ki in ƙarasar da ke." Na ce, "Ki bari zan ƙarasa ma, ba komai, na gode." Ta ce, "Wallahi ki zo in ƙarasar da ke." To shi ne dai wanda na taɓa samun aka taimaka min sanda ina hawa gada. Amma sai dai mutane suna tausaya min, in dai aka duk wanda ya zo zai wuce ni sai ya ce sannu, sai na ga tausayawa a fuskan al'umma. Da zan fara karatun nan, na je na yi JAMB, na ci JAMB, sai kuɗin registration kuma suka zo, shine suka gagara su ma a lokacin. Ban samu yanda za a yi a biya min kuɗin registration ɗin nan ba. Na sai da keke na, shi ya sa ma har na samu ƙalubalen hawa gada, nake zuwa a ƙasa daga Wailari zuwa cikin makarantar nan. Kawai sai Allah ya haɗa ni da Anti Bintan nan, ta ce insha Allahu za ta haɗa ni da Fauziya D. Sulaiman. To shi ne silar da ya sa ta haɗa ni da ita, ita kuma sai ta haɗa ta faɗa wa gwamna, shi ne na samu tallafin nan. Mai girma gwamna ya ɗau nauyin karatuna ne na shekara 2. Ya ce a biya kuɗin registration na shekara 2 da kuɗin hayar gidan da nake yi shi ma na shekara 2.
Sai kayan abinci aka siyo da kuma waya ta hannu da bani da ita ta karatu.